To gaskiya Ibro wani irin mutum ne wadda mu lokacin da muka zauna da shi kawai cewa muke ce masa kaman wali muke ce masa. Abin da ya sa muke ce masa kaman wali, mutum ne wato da yake da wasu abubuwa kamar Allah ya ne masa ilhama akan abu. Saboda duk lokacin da muka zaune muke zaune muke fira da Ibro, har ba ma so ya furta abu. Idan zai furta za mu je mun ji, dan Allah dan Annabi Alhaji kar ka faɗa, mun san bakinka. Saboda in dai ya faɗa abu, to da izinin Allah ba mu sani ba, baiwa ce Allah ya masa akan wannan. In dai Ibro zai gaya maka abu, to da wahala wannan abun bai zo ba. Saboda akwai abubuwan da Ibro ya faɗa kafin rasuwarsa, yanzu duk sun faru a masana'antar fim. Ya gaya mana, ya ce akwai lokacin da za ka ga ɗan fim yana wasan ɓuya da 'yan kallo. An kawo wannan lokacin.
Shika, riƙe mu wannan kaya ne, ɗan gwari ne shi kuma ya kawo wannan akan yana son yarinya. Wannan kuma Alhaji ne, Alhaji Habu. Shi ya kawo mu wannan yana son yarinya, wannan kuma mai gari ne.
So da haka gaskiya ni abin da zan nake kallon Ibro akan abin da ya shafi harkar drama, kawai ina kallon sa a matsayin malamin jami'a ne. Ya maka gudu kaga ya dace, ya maka ihu kururuwa kaga ya dace, ya maka kuka kaga kaman kukan gaske. Amma kuma kaɗan daga cikin irin tasirin da Ibro ya a wannan lokaci shine wato yin fim da ƙanƙanin kuɗi, kuma wannan fim ɗin ya baka kuɗi masu yawa. Sannan kuma mutum ne wadda wato yake da wani abu guda ɗaya. Ibro ne zai maka fim, idan ya kuka za ka ga kaman kukan gaske wanda an yi maka mutuwa kake wannan kukan. Idan Ibro ya maka dariya, za ka ga wato dariya yake kaman an yi wani abin keta da gaske kana dariya ta keta.
Ai ni ya kamata in baki tukuici, ba ke ya kamata ki ban tukuici ba.
To ai ni ma ba tukuici na baka ba, kuɗinka ne hakkinka na baka.
An samu wani ɗan
Ba bonus ba ne. Kamfani sun biya kuɗi, sun yi albashi.
Yaushe aka yi albashi?
An yi albashi mana.
So da haka wannan Ibran guda ɗaya ne, kuma daga kansa da ya an yi kenan. Ba mu san wani abu ne, sanin gaibu sai Allah. Amma dai da wahala a mai da kamarsa, sai dai fatan Allah Ubangiji ya rahamta masa, Allah ya ji kansa da rahama kuma ya albarkaci bayansa.
Kai na bar aikin.
Ni kamara.
Na mari banza.
Ni kamara dai.
Dan nawa? Ka ƙara wallahi kai ni fa nan na fa zo nan wuya.
Dauda.
Ka ƙara mata sunana. Ka ƙara mata sunana.
Yanzu dai Dauda.
Wa Allah kana Dauda mari.
Ya yi daidai. Ni kamara dai.
Na mara.